A 'yan kwanakin nan dai ne bidiyon wata boyar Allah 'yar gudun hijira Hauwa'u Halliru ya yi ta yawo a shafukan sada zumunta na yanar gizo, ita da wasu sarakai da jikokinta a cikin wani mawuyacin hali. Wannan dai ya ja hankalin gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal, wanda ya sa aka biɗo wannan mata da iyalanta, aka kuma kawo ta fadar gwamnatin jiha da ke nan Gusau don ganawa da su. Matar 'yar kimanin shekaru 50 ta dai fito ne daga ƙauyen Rijiyar Tsakar Dawa da ke yankin ƙaramar hukumar Gusau, ta kuma yo hijira zuwa Gusau sanadiyar kashe mai gidanta da 'ya'yanta da 'yan bindiga suka yi. Gwamna Dauda Lawal ya ba da tabbacin samar da gida tare da kula da wannan mata da iyalanta yadda ya kamata.
Bacin muhalli, za mu san yadda za mu ba ku abinci. Bacin abinci, gwamnati za ta ɗauki nauyin yaranku don a tabbatar da cewa an sa su a makaranta, kuma mun yi musu duk abin da ya kamata, insha Allah.
Jagoran ofishin wata ƙungiyar rajin kare haƙƙin ɗan adam da ke nan Gusau, waɗanda su suka yayata halin da waɗannan bayan Allah suke ciki, ya da jinjina wa gwamna Dauda Lawal bisa irin salon jagorancinsa.
Ba mu taɓa samun wasu mutane da sun ka zo sun ka ba da irin wannan ɗauki da gudunmuwa na gaggawa ba. Kuma shi ya nuna muna mutum ne wanda ya san abun da ya kai, mai tunani, mai kishi, wanda ke kula da ƙorafin talakawa.
Matar Hauwa'u Halliru ta da yi godiya.
Ubangiji Allah ka taimaka maka riko. Allah ka taimaka maka riko. Ina godiya ga ƙungiyar kuma da ta ceto rayuwata ta kawo ni, ina kwana wuri ina cin ganyen da ma ba a ci. In yi da yawa kwanda ina ko zanen sa ba ni da. Ina godiya gare, ina godiya gare.
A halin da ake ciki kuwa, wannan baiwar Allah Hauwa'u Halliru ita ce ta farko da aka baiwa gida daga cikin gidaje 40 da hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasa ta gina a nan Gusau. Ministan lamarin jinƙai ta ƙasa Dr. Betta Edu ta ƙaddamar tare da hannun tasu ga gwamna Dauda Lawal. Jamilu Ibrahim Gusau.